Me yayi? Wannan ka'ida muna yawan maimaita ta saboda matuƙan muhimmancinta. Da yawan mutane an saka masu a kwakwalwansu cewa wane ne kai a lahira yana da alaƙa da wace ƙungiya kake a duniya. Ba su da alaƙa, ba su da alaƙa. Wane ne kai a lahira yana da alaƙa kai kanka ya ka bi Allah a duniya, ya ka bauta wa. Fatakuna min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ce man hisabika alaihim min shay fatakuna fatakuna min adh-dhalimin. Tunda kai akan aikin ka za a tambaye su, kowanne su, kowanne ɗayan su akan aikinsa za a tambaye shi. To kada ka kore su. A nan wajen malamai idan aka jingina abu da manzan Allah, duk da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa zai aikata ba, ana da za ka aikata ne da sai ka kasance, ko da za ka aikata, kuma ba zai aikata ba, ba zai aikata sabanin abin da Allah subhanahu wataala ya masa umarni ba. Amma duk da haka malamai suna taka tsantsan wajen fassarar irin waɗannan wurare, suna taka tsantsan domin magana in ta shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to malamai suna tsananta umarni da tsananta ladabi. Saboda haka suka ga Allah yana koyarwa, yana zaɓen kalmomi, ya ce in za a yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a yi amfani da wannan kalma, a yi amfani da wannan kalma, kar a har volume ɗin muryan ma Allah na koya mana ya volume ɗin zai kasance, ta ina za ka zo in za ka shigo, Allah yana koya mana ta ina za a zo. Da aka koya a Qur'ani, aka koya a Qur'ani, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi ad-din wa law annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam. Aka kokkoya mana wannan nazariya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya taso mala'ika Jibrilu musamman musamman gari ya gari, ya taso shi ya ce an koya masu a faɗi. La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirin ila dai waɗannan ayoyi. Sai ce to je kuma ka koya musu a aikace ya ake ladabin zama baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ake ladabi a zauna in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na waje, ya ake magana da shi. Duk aka gama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wai wannan abubuwan gaba ɗaya su ne addini, abubuwan da yayi a aikace din da abubuwan da ya faɗa. Dan inda na faɗin ne kaɗai addinin, mal islam mal iman mal insan, da ba sai aiko mala'ika Jibrilu ba, sai a sauke wahayi kawai. To amma hay'ar da mala'ika Jibrilu ya zo a ciki, da ladabin da ya zo, da irin yadda ya zo, da irin zaman da ya yi, duka suna cikin addinin da ake koya mana ɗin a cikin ladabi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To dan haka ne za ga Allah subhanahu wata'ala har a cikin mu'ataban shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai an yi wa mu'ataban muqaddimat. Allah baya mu'ataba, wata me mu'ataba? Mu'ataba shine kitab, wata irin kaman in a Hausa in ni ne za a yi ma a ce misali za a faɓe ni ko za a zargi haka irin dan me kai kaza. To har irin waɗannan za ka ga in Allah subhanahu wataala zai yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga shine mahaliccinsa. Amma duka wurin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam itabi, in kana suka kalla za ka ga itabi ne na soyayya, itabi ne na ai ba sai kayi ma haka. Ina fatan mun fahimta, ai ba sai kayi ma haka ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alayka alla yadhakka. Ko wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkira. Mutum ne ya zo, muna yawan ba da misali da mai saye da sayarwa ko a shago, mai gidan mutum walillahi masalul a'la ya bar maka kaya ka saida.
Sai kwastoma ya zo babbai wanda zai siya da yawa, sai ka mai da hankali a kan shi, kana ta ƙoƙari kai ikina'in sai ya samu ya saya. Wani kuma ya zo da ɗan sayayyan shi, wannan zai sayayyan kila miliyan 100, wani kuma ya zo da ɗan sayayyan shi na 2,000. Sai ka mai da hankali a kan wannan mai sayayyan miliyan 100 ɗin. Sai mai shagon ya zo sai sa ka ce ba ganin kwastoma a tsaye ne, wai yana yi maganar mai wannan 2,000. Ai ka ga kwastoma a tsaye, amma ba ka ƙyale ne saboda maslaha da kake gani wacce tafi girma ko a cikin wancan babba. To shine abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Abasa wata. Amma har shi ma inda za a faɗi abin da aka aikata sai da aka sa a zamirul ghaib, inda zamirul khitab ne da manzon Allah ake magana ko, amma sai da aka sa a zamirul ghaib ya bata fuska ya juya baya, ba a ce ka bata fuska ka juya baya, Allah ne kake magana. Kuma duk da ga mai bulika bayan an wuce gaba, amma a nan da ake magana sai da aka sa a domin ta saboda girman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen Allah. Ba haka zaka ga ko a wani waje kamar yadda Sufyan ibn Uyayna yake faɗi ko akan ayan afallahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin, ya ce girma irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da aka ambaci yafewan sannan aka ce kuma abinci da kuma izini ne na shi ma mutane ne wanda in sun fita yaƙin don munafukai ne. Walau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, munafukai ne. Dan haka in ma sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da za su tsinana a cikin tafiya sai dai su ƙara rage wa musulmai himma. Saboda haka suna neman izini, wannan yana son shi ma a bashi izini ya zauna kada ya fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna, duk wanda ya nemi izini a ce ya zauna, Allah subhanahu wataala ya ce eh an ji, amma da ba ku bari har su fara ba, tunda ai ko ka yi izini ko baka yi izini ba ba za su jan ba, to bar su dan kowa ya gane munafukai ne. Ko shi ne ba Allah wa ba sun ce lahu. To haka za ga duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardati azwajika. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, zaka samu maslahar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kulawan Allah da maslahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da inayar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mashi irin wannan magana subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi itabi a nan wajen fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, amma baya nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai kore su waɗannan mu'minan. Shi yasa in suka zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiran su, yake masu kirari da waɗanda Allah Ubangiji na yi umarnin zama tare da su, ya mun haƙuri in zauna tare da su kar in rabu da su. Waka zalika fatanna.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Allah subhanahu wataala ya ce haka muka jarrabe wani sashin su da wani sashi dan su riƙa cewa waɗannan ne Allah subhanahu wataala ya zaba yi wa baiwa na musamman daga cikin. Shin Allah ba shi ne mafi sanin masu godiya ba waɗanda zai zaba a cikin bayi? Wato a nan Allah subhanahu wataala bayan wancan ka'idar ta farko ta ka'idan zamantakewa a tsakanin al'umma, yaya addinin musulunci yake son zamantakewa ta kasance? Kada a yi tsabaka ta attajirai daban, ajin attajirai daban, ajin talakawa daban, a'a, su zauna tare, su ɗauki addini tare. Wa ya sani ɗan, kamar yadda nake yawan faɗi, ɗan wannan talaka shi zai ji ɗan wancan attajirin.
Wannan duka na Allah ne. Saboda haka bar su zauna tare, kowa ya amfana da wani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wani ita kuma wannan ka'ida ana kiranta qanun tadafu. Walau la daf'u llahi nasa ba'dahum bi ba'd wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabci wani sashi da wani sashi. Duk wanda ka gani yana da abin da wani baya da shi, to shi jarabawa ne ga wanda baya da shi, shi ma wanda baya da shi jarabawa ne ga wanda yake da shi. Talakawa, Allah ya ɗan buɗa maka, mun karanta hadisin mutane guda uku nan ko? Allah ya buɗa maka, shikenan marasa shi su zo su ta damun kada tambaya, jarabawa ne Allah yake maka. Yaga za ka haƙuri, za ka yi haƙuri da su, za ka yi tahammulin su, ko za ka butulce wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suna faɗin wata ƙa'ida tana da wahala, amma dai haka suke faɗanta. Sun ce duk mutumin da ya fi murna da mai bashi akan mai karɓa a hannunsa to ɗan duniya ne. Duk mutumin da ya fi murna da wanda ke bashi akan wanda yake karɓa daga hannunsa to ɗan duniya ne. Ba za ka zama na Allah ba sai ka fi murna da mai karɓa a hannunka akan wanda yake ba kai. Wannan makami ne maɗaukaki, ko ya maka ina wani kisan shi ba ne. Allah ya kai ba dan hannun mu ba. Allah yana jarabtar wani sashi da wani sashi, yana jarabtar masu arziki da talakawa, yana jarabtar talakawa da masu arziki, yana jarabtar masu mulki da mabiya, yana jarabtar mabiya da masu mulki. Haka Allah yana jarabtar kowane sashi da wani sashi, domin yawanci abin da yake faruwa sai ka ga ba mutum baya kallon shi ni'imar da yake ciki, yana ganin na wancan yana sha'awanta, ya manta abin da shi ke ciki. To baka san wancan din jarabawa ne gare ka. Yana jarabtar iyaye da ƴaƴa, yana jarabtar ƴaƴa da iyaye, yana jarabtar masu gida da iyalinsu, yana jarabtar iyali da jarabawa Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, malami da almajiri, almajiri da malami, dukansu kowannen su jarabawa ne ga ɗayan. Abin da ake nema ka kyautata cikin wannan jarabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Shi yasa aka kawo su aka zaunar da su waje ɗaya don sashin su ya zama jarabawa ga sashi. Idan kuma haula Allah min bainina. Suna cewa shin waɗannan nan watan an fasara ayar nan fasara su wane ne suke cewa, shin mu'minan ne suke faɗa ko kafiran? Duka ayar su ayar za ta ɗauka. Idan mu'minan ne suke faɗi, to wato mu'minan su riƙa cewa waɗannan ne don suna da abin duniya. Idan wasu daga cikin musulmai suna ce musu ai waɗannan Allah ya ba su, Allah ya ba su, sai to Allah ya ba su kaza, Allah ya ba su, mu ma ba Allah ya ba mu imani ba, dan abin duniyar su shi ne za a ce wai sun fi mu? Ai ba su fi mu da komai, mu ma Allah ya ba mu abin da bai ba su. A haula man Allahu alaihim bainana, waɗannan ne dan suna dan wannan abin, dan abin duniyar nan har za a ce wai sun fi mu? Alaysa Allahu bi'alama bi shakirin. Allah subhanahu wa ta'ala bai fi sanin wanda su gode masa ba, mu kenan mu'minai, kaga ya zama maganar su ne gaba ɗaya. Ko a'a su kafiran ne suke ta a haula inna Allahu alaihim, shin waɗannan ne za a ce wai Allah ya zaɓe su? Shine wa qala alladhina kafaru law kana khairan ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu ai da alkhairi ne musuluncin nan da ba su riga mu shiga ba, ya za a ci waɗannan talakawa da ba 'ya'yan kowa ba, almajirai da ba kowan kowa ba sun riga mu? Inda alkhairi ne an su ƙwaƙwalwa, mun bi su ilimi, mun bi su hangen nesa, mun je Harvard, mun je Oxford, ko za mu fi su gane dai ba ba. So da ya za a yi su gane abin da ba mu gane ba?
A haƙula iman Allahu alaihi min bainina, waɗannan ne waɗannan ɗan yankan farce da masu aski da wanzamai da mahauta su ne za a ci suna da wani abu da ba mu da shi, su da ba kowa kowa ba, to barkiya Allah yake rusa. Shine Allah ya ce alayhi sallahu ya alama shakirin. Shin Allah subhanahu wa ta'ala bai fi sanin masu gode mashi ba? Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya san waɗanda suke gode masa, waɗanda kuma dalilin ya sa domin ita kyauta kamar yadda muke faɗi kullum, Allah subhanahu wa ta'ala minan rububiyyan kanta ma rabawa yake yi wa bayi. Shi yasa za ka samu galiban waɗanda suka fi imani, irin mutanen da ake gani kamar ba su da wayo, su suka fi imani. Allah subhanahu wataala sai ya ɗaukaka makamin su kuma a wani jami'i. Shi kuma wanda yake ganin kamar yana da wayo, sai Allah subhanahu wataala ya bar shi da wayan, sai ya zama wayan shi ya zama shi ba a kai. Ni'imomin ma tsakanin mina rububiyya ce da mina uluhiyya. Bai da ta.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Za mu tsaya haka nan saboda mun kusa naɗe karatu. Da haka muna son duk tambayoyin da muke da su insha Allah mu samu mu kammala su kafin ranar da za mu kammala. Na. Wani yana magana cewa ana ci game da riban kuɗin takarda. Riban kuɗin takarda. Riban kuɗin takarda riba ne. Amma dai wasu malamai sun fita kan ba riba ba ne. Bayan Ramadan insha Allah za mu yi. Wannan ya ce Allah ya albarkace mu da yara biyu. Yana son a ba shawara yadda za su haddace Alƙur'ani. Wannan niyya ne mai kyau, Allah ya musu albarka. Sannan kuma yana bara addu'a don yaran su zama masu albarka. Insha Allah. Wato shi dai mafi muhimmanci ga masu tarbiyya su zama mutane kirki. Mafi muhimmanci haddan Alƙur'ani kuma ɗaya daga cikin abubuwan da za su biyo bayan wannan. Kuma alhamdulillah ga hanyoyin haddace Alƙur'ani ne, akwai alaramomi da dama a duniya yanzu, akwai makarantu karatun addini, ana karatun zamani, wasu Allah. Wannan addu'a ne. Wannan yana tambaya idan dabbar ta cutar da mutum ba tare da haƙƙi ba, shin idan ya yi Allah ya isa? Ban sani ba. Wani na tambayan wanda baya sallah sai ranar Juma'a kawai. Ya danganta, idan bai yi imani da wajabcin sallan ba ne, ba musulmi ba ne. Idan ya yi imani kasala ne, za a tilasta shi.
Ya yi. Idan bai yi ba, kamar yadda muka sani gaba ɗaya hukuncin shari'a a kansa nukta inda za a iƙama hukunci na shari'a. Duk da malamai sun yi saɓani akan shin ma za a akwai buƙatar a tilasta shi ko babu, kwana nawa kuma za a tilasta shi, kuma kisan kufran ko haddan. So dai ma'ana barin sallah babban abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin musulunci da kafirci ita ce sallah. Dan haka wanda ya barta ya bar mafi girman ginshiƙin musulunci. Allah ya kare. Wannan ya ce an sami haɗari a kamfani har ya kai ga mutuwa. Wa yake da haƙƙin yin azumi ga wanda ya mutu? In na fahimta kamar kila ko wani abu ne kamar ko inji ko wani gobara ko makamancin wannan. Wannan ba wani azumi ya kan kowa. In dai ba wani ne ya gangancin da ya zama kai tsaye ga yanan shi ne dalilin rasuwan ba. Amma ko ganganci ne na kuskure, misali an ce ya kashe wani speed bai kashe ba ko makamancin wannan, ai wannan duka jubar ne kawai. Na biyu kuma yana neman addu'a ne. Wannan ma addu'a yake nema. Ce yau tambayoyin da addu'a ne, shi ma addu'a yake nema. Allah ya amsa, Allah ya biya addu'o'insu, ya biya bukatunsu. Dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dan alfarman Alqur'ani da watan Alqur'ani. Wannan ya ce don Allah ina son bayani akan sallan tarawih. Sun ce akwai fatawa akan yin raka'a huɗu kafin sallah. Haka ne, akwai hadisai sun zo daban-daban da suke nuni da, amma dai abin da malamai suka tafi a kai sananne shi da salatul laili masna masna. Da haka sallan dare raka'a biyu shine asali. Amma lallai hadisai sun zo da kaifiyat mabambanta, amma dai wannan shine asali, shine kuma abin da ya fi rinjaye. Da haka abin da ake so a yarda raka'a biyu ana sallama. Shi yasa Imam Shafi'i cikin a'imma ma ya tsaya da ƙarfi akan wannan kauli. Ku kawo duka kawai ba ku. Wannan ya ce menene hukuncin yin magana a toilet? Ba kyau. Magana a toilet makruhi ne in ba da lalura ba. In ba da lalura, wato wata lalura ba ce wacce ana tsoron gujewan maslahan da tafi wannan abin da yake ciki. To dalilin wannan zai iya yi, amma ba haka ba babu. Yana tambaya menene hukuncin yin bawali a tsaye. Ya danganta da wajen. Idan wajen in yayi a tsayen ba zai ɓata jikinsa ba, zai bayyana al'auransa ba, kuma haka tsarin wajen yake, to ba laifi. Amma dai mafi kyau a duka a rufe jiki. Amma idan ya zama dukawan kila zai haifar da ɓata tufafi, wato najasa, tufafi su shiga najasa ko makamantan wannan, to kaga iya tsayin ya zama lalura a wannan lokaci. Wannan ya ce ya kasance mai yawan tunanin al'amuran duniya a cikin sallah. Ya zai da sallarsa? Sallarsa ta yi, amma ya yi ƙoƙari ya yawaita tunanin ba lamarin duniya ba. Idan ya kasa, ba ya jin larabci ko sallan ba jahariya ba ce, ba zai iya karatu yana ta'ammulin ma'anonin karatun ba, ya riƙa tunanin lahira. Idan ba zai iya tunanin lahira ba, ya riƙa tunanin kabari. Tunda kowa dai ya san kabari, ga yanan zai shiga kabarinsa, ga yanan yadda ran nan suka kai wani, shi ma ga yanan an kawo shi. Ya riƙa wannan tunanin. Kila wannan yuthmiru ta'alluqa billah, kila wannan ya ɗauke shi zuwa ta'alluqi da Allah subhanahu wataala, wanda shi ake nema a cikin sallar da ake yi. Wannan ya ce musulmin da yake sayar da sassaƙen itace da ake yi mutane da wasu irin dabbobi. To gaskiya ban fahimci tambayan. Sassaƙen itacen dan aje a yi gumaka yake siyarwa, ko kuwa yana sai da sassaƙen itace ne daga cikin abin da ake yi da su gumaka? Idan dan a yi gumaka ne, to kaga ya zama wasila. Shi kuma da abu ya zama wasilan wani abu, shi ma ana hana shi.
Amma in daga cikin abin da ake yi ne gumaka, to kaga wannan wata magana ce. Ba za a iya cewa an hana shi ba, saboda inda za a hana shi da za a hana yin noman inabi, saboda daga cikin abin da ake yi da shi giya, ko dawa, saboda daga cikin abin da ake yi da shi giya. Wannan ba dalili ba ne. Wannan shi ma addu'a yake da mahaifiyarsa da ƴar uwarsa da suka rasu, Allah ya ji kansu gaba. Wannan yana roƙon a sami wanda za su riƙa bayanin karatun da ake yi ne da ga waɗanda suke ba su ci, kamar kurame kenan. To Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu ikon haka. Mutum ne ya yi kwanciyar aure da iyalinsa a watan azumi. Matan ita ma za ta yi kafara yadda mijinta zai yi? To, kawai a ce za ta yi. Kawai a ce za ta yi. Domin malamai sun yi maganganu. To amma muhimmi shine in tilasta ta yi, amma yanzu ana wani tilastawa ne? Saboda haka kawai za ta yi kafara. Maganar tilastawa bai taso ba. Sun yi saɓon Allah tare su biyu, duka akwai kafara a kansu, ko da yake idan tilasta ta yi ba kafara. Wana tambayan bambancin kalbu da nafsu. Suna zuwa duka da ma'ana ɗaya kawai. Suna zuwa da ma'ana ɗaya, kuma zai iya zama matakai. Zai iya zama kuma kalbu ta cikin ƙirji, nafsu kuma ana nufin rai. Wannan ya ce mutum ne ya sayi kaya sai kayan suka kafin ya sayar, ya saya bashi ko da kuɗi. Shin shi ma zai ƙara kuɗi ko ba zai ƙara ba? Galiban fa ba kaya ne suke tashi ba, kuɗin ƙasanku ne yake lalacewa, amma kaya suna nan yadda suke, ba su tashi ba. In kana son ka gane kaya ba kaya ne suke tashi ba mafi yawa, ka je ƙasashen da kuɗinsu baya rugurgujewa, irin su Saudi. Ka duba kuɗin kaya shekara 10 ko 15 ko 20 da ya wuce da kuɗinsu yanzu. Kaɗan ne bambanci yake bambanta. Jiya muke hira da wasu 'yan uwa, muna ba da labarin wani ya je umra shekara 10 da suka wuce, ya zauna ɗaki a hotel naira 70,000. Bara ya zauna a wannan ɗakin da ya zauna shekara 10 da suka wuce 900,000. Ɗakin shi ne ɗakin, amma kuɗin a canjin riyal su ne ba su canza ba. Kawai abin da ya haifar da canjin lalacewar nashi kuɗin nashi ƙasar ne. Saboda haka nan in ya ce kaya sun tashi, a gaskiya yawanci ba tashi suke yi ba, kuɗin ne yake lalacewa sai a ɗauka sun tashi. To in ko kuɗi ya lalace, kaga ba za a ce ya sayar a lalataccen kuɗi ba, tunda shi ma in ya koma ya sayo wannan kayan ba zai same su a wannan kuɗin. Sai dai kuma in kayan suka faɗi, ya kamata shi ma ya sauke. Inda suka tashi ya ƙara, to in suka faɗi ma ya kamata ya sauke. Wata rana wani ya je sayayya wajen wasu kasuwa Igbos masu sai da abubuwa. To dala ta tashi ta kai wajen 2,000, sai ta dawo wajen 1,100. Sai ce masa ai dala ta sauko. Sai su ce a wannan tsohon sayayya ne. To da haka sai sun sai da tsohon sayayya na dala na dala naira 2,000. Sabon oda na dala 100. To kaga wannan kuma zalunci ne shi. Saboda algunmu bil ghurmi, idan in ya tashi ka ɗaga, to in ya sauka ma ya kamata ka sauka. Wannan ya ce shi ɗan sanda ne. Idan da manyan sa aka samu kuɗi, idan aka dawo in bai karɓa ba akwai matsala.
Yana da iya ba shi ne karɓan komai zai faru ya faru. Sai ya karɓa, sai ya je ya mayar a asusun kuɗin na haram. Ko kuma ya nemi wani aikin ya bar wannan aikin idan ya zama mashi haɗari da taji ta gare shi ci wannan kuɗi. Wannan ya ce ya ingancin haɗa shafa'i da wuturi a yi masu sallama ɗaya shi ya haɗa raka'a ba ɗaya musallama ɗaya, wani hadisi raka'a biyar gaba ɗaya musallama ɗaya, to amma ko bakwai da tara ma duka. To amma dai kamar yadda na ce, a abin da ya fi inganci shine raka'a biyu, sannan ta ƙarshe ita wuturi a yi ta ita kaɗai. Wannan addu'a shi ma yake nema. To insha Allah, Allah Ubangiji ya amsa. Shi wannan shi kuma ba addu'a yake nema ba, shi kuma kuɗi yake nema kila. To a shi ma addu'a yake, shi ma addu'a yake nema, yana cikin bashi. Allah Ubangiji ya warware masa insha Allah. Wannan yana tambayan ya halatta uba ya ɗa ya wajaba gare shi biyayya ga mahaifinsa a wajen kamar tsayawa a kan kulawa da dukiya da sauransu. Biyayyan ɗa ga mahaifi wajibi a matukan ba a cikin saɓon Allah ba ne. Matukan ba cikin saɓon Allah ba ne, ya wajaba idan suka yi maka biyayya kai ƙoƙari ka zama mai biyayya a kai. Bana tambaya akan POS, sana'an POS. Ni har yanzu akwai nau'o'in abubuwa a cikin mu'amalan POS da ban gane fuskansu ba, amma dai malamai da dama sun ce duka sun halatta. Amma ba ina nufin duka mu'amalar ce ni ma ban yadda ba. Akwai wasu nau'o'in mu'amala a ciki da nake ganin kamar riba na shiga ciki. To amma dai mafi yawan malaman sun tafi akan halaccin shi. Wannan yana magana cewa an ce hadisi ya inganta, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da alaihi, kuma an ce duk wanda bai da wilaya Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Haka ne, duka hadisan biyu sun inganta. Man kuntu maulahu fa aliyun fa hada aliyun maulahu ya inganta. Haka kuma hadisin bai'a, man mata wa laysa fi kuntihi bai'atun mata mitatan jahiliya, shi ma ya inganta. Saboda haka dukan su ingantattu ne. Zan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna girman matsayin Sayyidina Ali ne a wannan hadisin, da yanda yake maulan duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake maulansa. Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan. A yafe mun, ba zan shiga cikin tafsir a wannan matsalan ba. Wannan ya ce ya tashi da janaba kuma babu ruwa, da yana tsoron fitan lokaci kuma ya rasa ruwan ko a'a wani dalili ya sa ba zai iya taɓa ruwan ba na ciwo ko wani abu, sai ya yi taimama ya yi wanka ya yi sallah. Mutum ya yi shekaru bai fitar da zakan fidda kai ba. Idan Allah ya ba shi hali ya zai fitar da na wannan shekarar kawai. Shi zakan fidda kai yana da lokacin da an kai ya riga ya sai ya ta neman gafaran Allah subhanahu wataala a waɗancan da bai fitar ba, sai kuma ya fitar da na wannan shekarar. Wannan ya ce yana so ya yi itikafi ne na wasu kwanaki. Kuma malamai sun ce ba a yin kowane aiki Idan aka shiga itikafi, shi kuma yana aiki online da laptop ɗinsa, bai halatta. Dole ka yi haƙuri, takaitu a aikinka na itikafi, watan karatun Alƙur'ani, sallah, ibada, ko neman ilimi ma, ko neman ilimi. Misali, ka shiga itikafi ka riƙa karatun tafsiri, ko malam mai tafsiri yana tafsiri ka zo ji, makruhi, ba a so. Duk abin da ba ibada zalla ba, ba za ka yi shi. Saboda haka kaga aikin ka online bai halatta gare ka ba. Mutum ne yake sai da magani kuma akwai hoto na tsiraici a ciki, ya shi ma ya san bai halatta, wannan bayyanannen abu ne. Wanda ya tambayan yana da kyau a yi masallacin juma'a kusa da juna, bai dace ba, ba kyau, ba kyau. Sai shi masallacin juma'a ana duba lalura. A ka'ida ma ba a masallacin juma'a biyu a Misri, a Misr ɗaya, wata a gari ɗaya. To amma malamai suka ce idan Misri ta zama muta ramiya, tana da girma ƙwarai kamar irin su Abuja, to babu laifi a yi saboda yawa, nisa da juna, wannan yana nesa, wannan yana nesa, to sai ya zama a gwargwadon bukatun mutane. Amma yadda yanzu aka koma raba masallatai gwargwadon ƙungiyoyi da kuma wasu dalilai na san rai, to wannan bai halatta. To dan haka kaga in suka zama kusa ƙwarai da juna, to bai dace ba kenan, bai halatta ba. Wannan ma addu'a yake. Yana tambayin bambancin annabawa da manzanni. Suna zuwa mutaradifai, wato da ma'ana ɗaya, suna zuwa kuma da bambanci. Amma dai shahararren bambanci da aka fi sani shine annabi wanda aka yi wa wahayi ba a yi masa umarni da isarwa ba, manzo kuma wanda aka aika shi zuwa ga wasu al'umma. Ya ce menene asalin yawan kwanan wata a musulunci, a 29 ko 30? A yawan kwanan wata a musulunci na asali kwana 29. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata a wajen 29 ne. Idan ya ɓace, wato ya zama wani dalili ya sa bayan 29 bai ga wata ba, to sai ku cika kwana na 30. Saboda haka asalin wata, ko mun san hadisin asharu ha wa ha wa ha, ko a na uku ya nade ya cire yatsa ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya ce yana muna neman ƙarin bayani akan amfani da mafarki domin samawar wani aiki na shari'a, samuwar wani aiki na shari'a ko ibada. Wannan gini ne akan wani littafi da malam ya rubuta akan magana. Ko lallai na yi littafi akan arruya makanatuwa wa ahkamu shar'iyya, ina jin abin da yake magana. To farko abin da nake so mu gane shine shari'a ne ta kare daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata shari'a kuma da za a samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mafarki shi shiriya ne idan na zama na mutanen kirki, na bayin Allah salihai. Shiriya ne zai iya shiryar da kai zuwa ga wani abu mai kyau da shari'a ta riga ta tabbatar da shi, sai ka aikata shi. Ko ta shiryar da kai zuwa wani abu mara kyau, kar ka aikata shi, da sharaɗin kar ya saba da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farke. Idan ya saba da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za a yi aiki da shi ba. Ina roƙon, na ga lokaci ya riga yayi, ina roƙon a bar ni wannan tambayin, Allah ya da gobe za mu tashi daga kanta, zan ƙara bayani a kanta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.